Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina wa habibina Maulana Muhammadin qa'idil ghuril muhajjalin wa ala alihi wa sahbihi tayyibin tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. ‘Yan uwa masu kallon mu da kuma masu sauraron mu, muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa
Kamar yadda kuka gani, yau muna tare da wasu jigajigan mahaddata Alƙur'ani, gwanaye a fagen wato karatu na Alƙur'ani da kuma koyar da shi. Za mu fara gabatar da wani shiri wanda insha Allahu tabaraka wa ta'ala zai ringa zuwa lokaci zuwa lokaci, wanda za mu ringa tattaunawa akan abubuwa muhimmai da za su kawo mana ci gaba a harkokinmu na karatun Alƙur'ani, musamman na allo na tsangaya, da kuma abubuwa da muke gani ana yi wanda suke na gyara don mu gyara, da kuma abubuwa da muke ganin ya kamata a ƙara saboda za su kawo ci gaba. Na haka a yau muna da baƙinmu wanda muke tare da su a wannan shiri. Na farko akwai Gwani Abdulbasit Gwani Rabi'u Fage. Na biyu akwai Gwani Muktar Mai Albarka. Sannan na uku akwai Gwani Misbahu Aliyu Baba Gwani. Wayannan bayan Allah yau su za mu tattauna da su akan wannan shiri, domin kowanne mu ji irin tsarabar da ya zo mana da ita dangane da abin da ya shafi abin da muke gani ya kamata mu ƙara wato dagewa da yi a ɓangaren harkokinmu na tsangaya da karatun allo da karatun Alkur'ani gaba ɗaya, da kuma gyare-gyare da ya kamata a ce mun kawo a cikin wasu abubuwa da muke ganin akwai kurakurai. Da haka zan fara da Gwani Abdulbasit Gwani Rabi'u Fage. Gwani, barka da zuwa.
To, marhaba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan majalisi mai albarka kuma ta wannan kafa mai albarka domin ci gaba da tattauna, don ba zan ce farawa ba, sai dai ci gaba da tattaunawa kan abin da ya shafe mu, mu ahalin Alƙur'ani, musamman tsari na tsangaya wanda muka tashi muka sami iyaye da kakanni da maluma a kai. Kuma idan 'yan uwa ba su manta ba, wannan shiri na Gwanayen Alƙur'ani daman shiri ne da muke gabatar da shi wajejen tun wajejen shekara ta 2019, aka zo da 20, to kuma dai yanzu ya zama ya canza wani salo, yanzu ya dawo zai ci gaba da zuwa ta wannan kafa mai albarka. Kuma alhamdulillah, kamar da 'yan uwa suka sani, wannan shiri ne wanda muke tattauna shi kan duk abin da ya shafi Alƙur'ani. Za ka iya tsintar kanka wani lokacin tarihin wani mashahurin malami za a tattauna, wani lokacin za mu iya tsintar kanmu wata matsala ce muhimmiya ta Alƙur'ani za mu tattauna a tsarinsa na rubutu ko a tsarinsa na karatu, wanda kuma hakan yakan ba mu damar idan mun hango wata matsala a cikinmu mu tattauna ta, kamar da in mun ga wani abun a yaba ko a gyara a cikinmu za mu tattauna shi, kuma muna samun natija mai kyau akan haka, alhamdulillah. To babban abin da ya janyo tashin wannan ko kuma canza wannan shiri zuwa ga wannan kafa shine wani abu da muka tsinci kanmu a cikinsa a wannan sati, duk da cewa ba a wannan satin aka tattauna shi ba, shekara kamar 2, 3 baya, kuma da duk wanda muka haɗu da 'yan uwa muna tattauna irin wannan ƙadiyyar da shi. Shine wani abu da yake faruwa a cikinmu, wanda kuma hakan ni ina ƙaddara cewa ba iya mu ba ne. Shi duk lokacin da abu ya zama mai daraja, to kakan sami tsinta a cikinsa haka da zaka ɗan tsince ɗaya, biyu, uku. To wannan tsintar ba wai tana nuna wannan darajar abin ya taɓa ba, darajar tana nan kuma yana nan akan yadda yake. Kawai illa in an tashi sai a san yadda za a yi a tsince cikin sauƙi, sai a gyara, shikenan sai a ci gaba da tafiya. Kuma daman babu wani wanda zai zama shine cikakke irin cikar da ya kamata sai Allah, alkamalu lillahi wahdahu. Wannan shine ka'ida. To wannan satin sai ya zama mun tsinci kanmu social media gaba ɗaya, kowa duk wanda yake hawa ya ga yadda ta karaɗe da maganar wasu daga cikin 'yan uwanmu, masoyanmu, mu ma masoyansu, haka suna zuwa da wasu abubuwa wanda wannan abubuwan da suke zuwa da su kwata-kwata ba tsarin tsangaya ba ne. Tsangaya ba ta koyar da wannan abun ba, sannan babu wanda zai ce malaminsa shi ya koya masa wannan abun, ko kuma wani murshidinsa wanda ya yarda cewar jagoransa ne shi ya koya masa wannan abun. Misali, A da'ira mutum yana karatu ga ya shigo da wasa ko haka, wasa da hannu ko wani abu makamancin haka, ko surutu ko tattaunawa ko irin hirar nan a da'ira. Karatu daban, surutu daban, sai ka rasa wanne ne akan gaba. Ba dan da lasfika ba sai a ce surutun ma ya huce karatun tashi. To wanda wannan kuskure ne, kuma kowanne daga cikinmu ya yarda cewa kuskure ne, amma wace hanya za mu bi mu gyara? Tunda wannan abu ne wanda ya shafe mu, idan aka ji shi daga bakin mu an san cewa to kaga ba da yawun mu fa ake wannan abun ba, ba fa da sanin mu ake ba. Duk wanda yayi wannan abun shi yayi abinsa ba tare da goyon bayan jama'ar da suke wannan harkar ba. To don haka shine muka yanke shawarar cewa ya kamata mu zauna mu tattauna, alal aƙalli zai zama yankan hanzari gare mu da kuma ƴan uwa waɗanda suke ƙaunan mu da gefe, da masu sauraron mu, da masu kallon mu, da masu sha'awar abin da muke gabatarwa na harkar Allah. Alƙur'ani kakkaf a cikin abin da Allah zai ba wa ɗan adam, to ba abin da Allah zai ba shi sama da Alƙur'ani. Kawai a naɗa ka annabi shine gaba da wannan. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana cewa dama duk wanda Allah ya bashi Alƙur'ani ya hango wani abu daban a matsayin mai daraja ne, to ya wulaƙanta abin da yake mai daraja, ya ɗauki abin da yake wulakantacce ya girmama shi. To kaga idan muka kaddara wannan, kuma akwai aya ma Qur'ani ko Allahu yasdafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi. Yadda ya faɗi wannan yasdafi minal mala'ikati, kuma ya zo a babun wanda ya bawa kyautar Qur'ani ya ce thumma warasnal kitaba allazi nastafaina, istifa, an tsamo, an tantanto, an tato. Amma dai tunda yanzu muka fara, insha Allah wannan bayanin yau zai ci gaba.
Amma dai kafin ka rufe, baka ganin irin wannan abin da ake kamar nuna gwaninta ne a cikin Alƙur'ani?
To ai shi nuna gwaninta, ai yadda Allah ya ce ya zaɓo ka ya baka, ai iya zaɓin ka da aka yi aka baka, ai shine ƙarshen gwaninta. Kuma duk gwanintar da zaka yi, ai ka yi irin yadda aka ce ka yi, shine ai ƙarshen gwaninta.
Yadda ka koya gurin malamin.
Yadda ka koya gurin malamin ka. Kuma ni na tabbatar wanda duk suke wannan abun, ba fa wanda zai ce malamin sa shi ya koya masa wannan abun, ba wanda zai ce ga mahaifinsa shi ya gani yana yi shi ma yake yi. Sannan ko mutum shi da kansa zai ji kunya ko wani lokaci ya kwashi wasu shekaru na girma a ce ya waye gari ga 'ya'yansa ga almajiransa, a ce la ashe babanmu lokaci kaza ya samu matsala kaza. To wannan shine dai babban makasudin haɗuwan mu, shine ya za mu yi mu gyara, kuma sai mu haɗu sai mu tattauna mu ga ya ya kamata a yi gyaran, kuma Allah ya ba mu sa'a.
To muna godiya gano muhimmai akan abin da ya shafi Alƙur'ani hama da darajar da Allah ya ba su, wanda ba sa buƙatar sai an yi wani fenti a wannan darajar. Allah ya riga ya gama komai. A yanzu kai tsaye za mu tafi wajen Gwani Muktar mai albarka domin shi ma mu ji ƙarin haske da kuma menene abin da zai iya faɗa dangane da wannan tafiya tamu ta mahaddata Alƙur'ani musamman na tsangaya. Gwani, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullah ‘yan uwa masu sauraro. Wannan al'amari kamar yadda aka ɗauko shi, al'amari ne wanda ya zama yana da kyau, tunda dukkanin abin dama da kake yi kai ya kamata ka gyara da kanka, ba wani ce zai gyara maka ba. Saboda shi karatun Alƙur'ani aiki ne mafi girma. Babu wani abu da bawa zai tsinci kansa yana yi fiye da karatun Alƙur'ani ya zama maɗaukaki mai daraja a gurin kowa, har zuwa mala'iku, har zuwa gurin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma daga lokacin da Allah ya baka Alƙur'ani, to ƙarshen daraja ai ya gama baka. Duk wani abu kuma, kowane irin aiki ake yi, wa ake so ya yadda? Allah ake so ya yadda. Da kuma sai ce na zaɓe ka.
Magana ta ƙare.
Kaga magana ta ƙare.
Sosai.
Saboda haka ni dukkanin abin da nake so a duk inda 'yan uwa suke masu karatun Alƙur'ani da masu koya da wanda suka koya da kuma wanda za a koyar, duka da masu koyarwar, abin da nake so in ga mun koma mu ƙaddara wannan aikin aiki ne muke yin shi na Allah, muke yin shi dan Allah, ba dan wani mutum ba. Duk kuma wani abu da zai zo daga baya falala ce daga Ubangiji, bai kai kuma wancan abin da aka baka ba, shine asali. Saboda shi mutum aikinsa ne yake ba shi daraja, amma ainihi an haife shi a mutum ko to sai zo ya aikin da zai zama ya samu daraja. Shi kuma Alƙur'ani yana da kyau idan mutum yana karanta shi ya riƙa gano cewar wannan abin da nake karantawa yana yin Kamanceceniya da jikina.
Ma'ana kada aikin daban kuma mu'amala daban.
To ai aikin mutum yana siffantuwa zuwa ya shi.
Gaskiya ne.
To kakka yadda ya zama kana yi baka yi hange akan ka ba.
Lima taquluna ma la taf'alun.
Yawwa, saboda shi ai wa kazalika awhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wala iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u. To ya to idan ka kalla ruhinka yana samun abincin wannan littafin, ya kamata? Kamar mutum ne wanda ya zama yana cin abinci mai daɗi, fatar jikinsa ya ta canza.
Ya canza, gaskiya ne.
Eh, to Alƙur'ani shine abincinka. Yaya?
A ga magana ta ƙare.
Kamata a ga aikinka ya siffanci zuwa Alƙur'ani.
Gaskiya ne, a ga komai naka.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Kuma
Amma baka ganin, gwani, irin masu wannan abubuwa a wajen karatu, kamar hakan yakan sa a san su su shuhura?
Na. A ai shi abinda ai maganan mun gama ta a farko.
Gaskiya ne.
Kamar yadda na gaya maka, babu wata ɗaukaka a gurin bawa da ya kamata ya nema bayan Ubangiji ya yarda da shi.
Gaskiya ne.
Idan jama'a suka so ka, suka san ka, wahalar da kai za su
Wannan gaskiya ne sosai kuwa.
Eh?
Sosai kuwa.
Za su yi ta kai ka gari kaza, gari kaza, gari kaza.
Sosai.
Ƙarshe za ka ƙaddara cewar wannan aikin su kake yi wa.
Gaskiya ne.
Amma idan ka ko yanzu misali ga mu a wannan mazaunin, menene ya ɗaukaka shi? Aikin ne. Eh, Allah ne ya karɓa abu.
Sosai.
Ai Allah ne ya karɓa abu. Saboda haka ishara akan dukkanin wanda suke saurara, musamman yan uwa da suke koyan Alƙur'ani, akwai manyan gwanaye da suka zama iyayen gidanmu a cikin wannan tafiyar, muke tare da su, suna nan a raye da ƙarfinsu da ƙwarinsu da komai. Aikin su kai dan Allah.
Sosai.
Sai ka je ka tarar da tsangaya ana karatun Alƙur'ani, ga mai darasin su, amma ba launin shi suke karatu da shi ba.
Sosai. Haka ne.
Allah ya sa wa aikin da suka yi albarka.
Albarka.
Yau gashi malam wane ne yake musu darasu, amma launin wane suke karatu da shi.
Sosai.
Abin nufi, Allah ba zai gusar da aikinsa ba.
Aikinsu ba, wannan gaskiya ne.
Ko ba tare da ya ji.
Sannan idan ka duba, akwai manyan gwanayen, kamar yadda na faɗa, da ƙarfinsu a yanzu idan suka zauna za su yi tilawa kimanin izu 20, kai har sauka in ta kama za su yi. Amma saboda maslaha da koyarwa sun karɓi girma, sai su zo da'ira, sai su yi nisu, sai su yi rubu, sai su yi izu, sai su tsaya.
Tabarrukan kawai.
Tabarrukan abin da ake so a koyawa na gaba.
Gaskiya ne.
To saboda haka shigo da wani abu duka kamar kana so ka ɗauke aikin ne a daga gaban Ubangiji ka ajiye wa al'umma shi.
Kaga daga nan
Ni kuma abin yau, to ni kuma abin da nake gani, dukkanin abin da kace jama'a kake so su so ka ɗaukaka a hannunsu, ka yi wannan abin dan su ne, sai su wahalar da kai.
Gaskiya ne.
Amma idan Ubangiji ya karɓi aikin ka, sai ya hutar da kai ko sai ya ci gaba daga aikin naka.
Sosai, haka ne.
Shikenan, ni abin da nake gani.
To Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah, a gwani Muktar mai albarka kenan wanda muka ji bayanansa, wanda kuma alhamdulillah bayanai sun yi daɗi sosai, musamman ya ishara akan ikhlasi, yi domin Allah. In ka nufa Allah a komai, to Allah Tabaraka wa ta'ala sai baka komai. A dangane da wannan al'amari dai ba zai ƙare ba. Za mu ci gaba da tattaunawa akai insha Allah. Yanzu za mu tafi gurin gwani Misbahu Aliyu Baba Gwani, Shatima Mahaddata Alƙur'ani.
Almajiri.
Gwani, dama ka saba kana shigowa kana faɗakarwa akan abubuwa da suka shafi mahaddata Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Ban san yau me zaka ɗora akan abin da ka saba yi ba.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Kamar kullum kullum magana ta guda ɗaya ce. Ni na ganin duk wannan abin da muke tattaunawa, Allah ya amshe shi.
Alhamdulillah.
Domin har kullum waɗannan mutanen da ake magana a kansu ba wasu mutane daban ba ne, mu ne a karan kanmu. Domin duk wani abu na alkhairi da ya samu almajirin da yake wata ƙasar, kana ji a ranka kai ya samu.
Sosai.
Duk wani abu akasin alkhairi da ya samu almajiri a wata ƙasar, kana ji a ranka kai wannan abin ya samu. Don haka duk wani abu na daidai da ya samu almajiri a gidanka, kana ji kai ya samu. Da haka duk wani abu kuma na kuskure da zai same shi, za ka kaddara wannan kuskuren kai ya samu. Ashe kai a karan kanka aka ce ka gyara, ma'ana da kai ake ba da wani ake A waje daban ba.
Na fahimta.
Ma'ana duk inda ka ga almajiri, yadda ka ga tsintsiya haka muke. Uwar mu ɗaya.